Manzo Allah yake cewa zan gane al'umma na a ranar tashin kiyama. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, yanzu duk adadin wanda suka yi imani da kai ran kiyama ya ka san su? Annabi ce duka zan gane su. Yaya za ka yi ka gane su? Manzo Allah ya ce, yanzu in tambaye ku, da ɗayan ku ya da dawakai wanda suna da alamu guda biyar, goshinsu fari tas, ƙwabarinsu na hannayensu fari tas, ƙafafansu fari tas, sai aka saka su a cikin famin buhumin na dabbobi baƙaƙe, su kuma nasa suna nan da wannan alamun, za ku gane su? Suka ce tab, za mu gane su mana, bayan ga alamomi ma ya tabbata. Manzo Allah ce, to fiye da haka nake gane al'ummata. Yace inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurral muhajjalin. Yace ai ran kiyama al'umma na da su zo, idan duk wanda yake al'umma na in ya taso, in daga al'umma na ne, to da zai zo akwai fari biyar a jikinsa, goshinsa zai haske tas, in ji Annabi Muhammadu. Sannan kuma duk gaban da yake wankewa zai na wani irin haske, wannan hasken to wannan mu kadai ne al'umma Annabi muka samu wannan. Shi yasa Allah ke cewa simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muna da wannan gurbin sujada din. Da ni na yi tsammanin asarar sujud yanda da magani gashin mutum ya baki ne, sai muka ga to sai muka koma yin sallah akan titi. Lokacin da karanta wannan aya, simahum fi wujuhihim min athari sujud, nace a a to kai muka koma sallah akan titi. Amma fa lokacin fa ba mu yi sati muna yi ba, mun ji zafi. In an zo sallan juma'a da an ce za a yi sallah mu fito, sai da yaranta sai mu fito waje, ko muna diya fa sai muna son wannan bakin goshin. To sai daga baya na fahimci a ce abin halitta halitta ne. Bayan halitta halitta kuma ba shi ne asalin asarar sujudi ba. Shi asarar sujudi wannan ɗin asarar sujud ne, tunda a yanzu masu tara musulmi su kashe su akwai wasu hanyoyin da suke bi suke ganewa. Daga cikin hanyoyi waje uku suke duba a jikin musulmi. Na farko za su kalli goshinka, akwai alaman sallah. Idan sun ga akwai alaman sallah, ba za su je bincike na wahala ba, za su karasar da kai. Na biyu, suna duba kafanka da kake zaman tahiya da shi, wannan kafan yana nunawa. Idan suka gane wannan, shi ba sukan aiwatar wa mutum da wulakanci. Akwai ɗaya na ukun ba yana faɗa ba. To ina hanyoyi ne wanda makiya musulmai da suna bi. Na ukun yana iya haɗa mu da Kirista da shauransu, shine sukan duba kaciya. Sukan duba kaciya su gani mai kaciya ne, domin masu addinai guda biyun nan su suka fi yin kaciya, addinin mu sai Kiristoci. Amma Yahudawa ba yi suke yi ba, da yawan su loɓa ne. Yanzu loɓanni da yawa a duniya suna da mugun yawa, loɓanni wanda suna nan mutum ya girma ya kai shekarun da ya kama loɓa ne, shi ba su yin kaciya, domin sunna ne na Annabi Ibrahim alaihi salam, sunna ne na manzan Allah sallama, abubuwa da Allah ya umarce shi da su. Allah ya taimake mu.